Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
mecece duniya. Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas.
Alaikum assalam. A'a. Ubana maganin kuka na. Ka ƙaraso? Sannu. Yawwa. Abincin ne haka?
Wallahi. Ina Salma?
Tana ciki, shirya take yanzu aka ganta ta fito.
Okay. Kina nan ke kaɗai a falo kenan.
Ikon Allah. To, an zo an bararraje. Ana ta cin arziki, ba iya cin arziki ba dan Allah da Annabi ya kamata ai yanzu ya isa haka a tattara kuma a koma gida. Wannan irin zama haka? Haba dan Allah. Ai wannan abin ya isa haka.
Ya za ku zo mana haka ku tsaya mana akan mu ku sallama ba?
Ashe baka da mutunci? Au dariya ma kake? Wallahi wannan dariya sai ta zame maka kuka.
To bari ka ji abin da baka sani ba. Kai da kake ta takama kake kafafa da wannan gidan. To wannan gidan ya rade da zama ba gidan Abbas ba. In baka sani ba ya kamata ka san wannan yau.
Ke? Wa baki izinin shigowa gidan nan?
Who are you?
Ke ki tsaya a nan. Kar ki kuskure ki zage ni da turanci, kin ji ko? Ko Mr. Gantigan mai haƙorin ABC da in ya faɗa ina jin abin da ke faɗa. Balle ke da kika koya a gidan bishiya ki bi a hankali. Saboda haka zo ki fita.
Ban gane na kuma na fita ba.
Eh, ina nufin ki fita. Wai ina zuwa wa ya buɗe miki ƙofa kika shigo gidan nan?
Saboda sakacinka ka kwanta hangangan ka wage baki ka bar ƙofa a buɗe to na shigo.
Ga ba za ki gane ba ne, ba layin ki ba ne. Ba bacci nake ba, likimo na yi saboda nuna kama irin ku masu laifi, masu kutse a cikin aikin mutane. Saboda haka zo ki fita. Ki fita na ce.
Wane irin sakarci ne wannan?
Sai fa kin fita. Idan ba haka ba na rintuma miki ihu barauniya in canza miki suna yanzu nan. Ai ta kanki.
Barauniya kuma?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu in na koma aiki na kai zaka shiga kaman kenan.
Kin ga na ji ni abin da nake so da ke, ki koma waje in kulle ƙofa sai ki kwankwasa, in na ga dama sai in buɗe miki ki shigo, ba shikenan ba?
Wane irin sakarci ne wannan da gidadanci?
To na fahimce ki, ba kya son ci halak na kenan. Kin bi so ki shigo ta mugun hanya. Abin da nake so da ki, ki koma.
To ba zan koma ba.
Ki koma, in kulle, ki kwankwasa in buɗe miki ki shigo. Idan kuma ba haka ba, idan kika shiga ta ɓarauniyar hanya, kina shiga zan sa kwaɗo in garkame gidan. Ba ke ba fita.
To ba zan koma ba. Duk abin da ka iya ka yi.
To shikenan. Ɗaki kika min?
Aikin banza, mutum bai san aikin shi ba. Ina auren ka ba sai an ɗauke ka daga ƙadin.
Ki dawo. Ki dawo ki bi halatacciyar hanya. Kar ki ci haram. Kar ki ci haram. Kar ki shiga, kar ki shiga. Ta shiga wallahi, ta shiga. Shikenan. Shikenan. Bari in kulle, na ga ta inda ki fita. Shikenan. Shikenan. Ki za mu gani. Wallahi wannan tafi ni bala'i.
Wato Hajiya, lamarin mutanen yana matuƙar bani mamaki. Abin nasu yayi yawa.
To ya za a yi? Tunda Allah ya haɗa mu rayuwa da su, ai dole sai dai mu yi haƙuri ko? Sai haƙuri.
Wallahi har na gaji da abubuwan nan da suke faruwa a gidan nan.
To, haƙurin dai shine abin yi.
To wai banda ma ƙarfin hali Hajiya, wai har su zo su tsaya suna cewa mu fita mu bar gida.
Wannan shine ake cewa ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama.
To yanzu ba san aka bi diddigi ma su ne za su fita su bar mana gidan ba.
To ai shi ya sanya Bahaushe ya ce rashin sani ya fi dare duhu.
Allah ya rufa asiri. Salma,
Na'am yaya.
me yake damun ki ne na ga kin yi tagumi?
Wallahi yaya, kaina ne na ji yana ɗan min ciwo ciwo.
Kai kuma?
Subhanallah.
To kin ga ɗauki abinci ki ci, sai ki samu sai ki sha magani.
To.
Wallahi ba ta son cin abinci yarinyar nan.
Ki yi haƙuri kin ji Salma, ki daure ki ci ko kaɗan ne sai ki sha magani, kin ga ba kya jin daɗi. Ki yi haƙuri kin ji, komai zai wuce insha Allah.
To yaya, bari in ɗauko plate ɗin ki ci.
Ki yi haƙuri komai zai wuce insha Allah.
Mudi, hasashen nan fa da kake yi, nake ganin kaman yaya ne ba haka ba.
Inna.
Abin fa na fara gani fa da gaskiyar ka fa abin ya fara zuwa da ɗaɗɗe da ɗaɗɗe ina gani yanzu. Ka duba ka ga mutanen nan fa har zancen ma cewa suke wai gidan ma ai ba na Abbas ba ne.
Wallahi inna ba za ta sabu ba, ba zan bari ba.
To yanzu ikon Allah. To yanzu ya kaga za a yi in fa mutanen da suka samu nasara akan mu fa ƙarshen ta fa ƙauye za mu koma ba.
Inna ya kike nema ki dawo da bana me ya haɗa mu da ƙauye? Ƙauye mun fita harkarsa. Mutanen nan na fahimta kisan mummuke suke so su yi mana, su mallake komai. Amma wallahi ba zan bar su ba.
To kai ƙoƙari.
So mu so mun hauka fa zub da yau.
Kuma wallahi tallahi zan baka goyon baya 100% kai ta ƙoƙari ka ƙwato mana haƙƙin mu Mudi.
Wallahi ba zan bari ba.
Shi na gani.
Sannu. Yanzu fa shi kenan fa cin abincin.
To ai mun samu ma Hajiya ta ɗan ci ai. Allah ya ƙara sauƙi. Ko dai mu tafi asibiti ne Salma?
A'a yaya, da na samu na ɗan yi bacci shikenan ciwon kan zai tafi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Hajiya, ina ganin ni gaskiya bari na wuce kasuwa.
To kasuwa za ka tafi?
Eh.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Abincin dare sai Habiba sai ta kawo mana ko?
Ok, to ba damuwa, in kuma na dawo ma da wuri ko ni sai in kawo insha Allah.
Sai ta kawo mana ma kai ma ka ɗan huta ai ko da ka dawo da wurin.
To shikenan Hajiya, ba damuwa. Allah ya ƙara sauƙi Salma, kin ji?
Amin yaya, Allah ya kawo ƙarshe.
Aha, amin ya Allah.
Hai, wai yaya ne? Yaya na ganka haka?
Wallahi yunwa ce.
A'a.
Yanzu haka fa hanji na fara nannaɗewa.
Subhanallahi.
Ina cikin wani hali.
To tunda na ga sun shigo da abinci bari in je in roƙa maka abinci.
Je ki, je ki daga dara.
Ko? A'a a'a a'a. Ba a tafi da gadara ba. Wannan ai yanzu kuma durƙusawa da ba gajiyawa ba ne Mudi.
Gaskiya, kuma gaskiya.
Gara a lallaɓa su dai su baka dai ka ci ka zo.
Lallaba su ka fara amai.
To bari in je. Bari dai in je kawai cikin salama.
To karɓo mu.
Ai an ce wa durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne.
Ba gajiyawa ba ne.
Bari in tashi.
Yaya? Sai ka ci ai.
Wallahi in kin ga fa ci suka yi suka rage har da kashin kaza aka tauna.
Suka ci suka rage?
I wallahi.
To almajirai ne mu da za a ɗauko mana wani abincin da aka ci aka rage aka bamu? Tunda mu dai ba almajirai ba ne, mayar musu za a ba za a ci ba.
Sai ka ce A ina zaki da shi? Ina zaki da shi? Abinda nake nema basu haka. Ina basu.
Za ka ci haka?
Dan ci haka, ni na san masifar da nake ciki.
To shi kenan.
Hakan zan ci.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri.
Ah, Dakta.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ka fito kenan?
Wallahi dakta, ina so in wuce kasuwa ne. Sai na dan biyo na gansu muka gaisa.
Ah, ka kyauta da haka ake so. Sai an dinga kula.
Wallahi.
Amma in ce dai ba wata matsala dai.
To, ba matsala dai za a ce, amma dai ni a iya tunani na dakta, Abbas ba shi da wani babban amini sama da kai.
Gaskiya ne.
Amma gaba ɗaya ƴan uwan nan nasa ba irin halinsa ɗaya ba. Kaga da ita mahaifiyarsa da wani ƙaninsa gaba ɗaya ba su da kirki. Yanzu jiya a gidan nan mun zo da Hajiya cewa suke wani fitan wa masu gida.
Ku tashi ku bar gida.
Wallahi haka suka ce mana dakta.
To, kai. Kana ji? Kada ka damu. Ka ci gaba da haƙuri. Ka san wato aka ce wai shi idan ka san halin mutum, to sai ka ci maganin zama da shi.
Gaskiya ne.
Amma na san in Allah da ƙarshen zai yi kyau, kada ka damu.
Gaskiya ne, ba matsala insha Allah. Amma da Allah dakta, abin da nake so alfarma, dan Allah in ka shiga kai musu magana.
Ina ƙoƙari kuma zan ci gaba da ƙoƙari, ba za mu tsaya ba insha Allah. Komai sai yayi daidai.
Ya magana police station kuwa, ba wani dan information da aka samu a samu?
Okay, amma muna dai ta magana da su. Muna ta waya da su, muna magana, amma Allah yadda da alamun za mu ji alkhairi.
Sai ka fito. Mun gode dakta. Aha.
Yawwa zi, idan da a ce ke mai ya ce ko, na rantse da Allah in kika kama mutum har ƙashinsa sai kin cinye kurmus.
To me ya kawo wannan magana kuma?
Ke in ban da naci ba an sallame ki ba?
Ai ko ka sallame ni, kuɗin da suka biya ni na watan nan bai ƙare ba, saboda haka babu inda zan je sai na ƙarasa musu aikin su.
To saki ranki. Saki ranki. Wata magana nake son mu yi, kin gane? Amma ta sirri ce, ba na so kowa iji. Dawo da kanan in gama gaya miki.
Babu inda zan je. Duk magana da zaka man a gefe ka yi ta anan, ina jin ka.
Zainab, kin san ni dai bani da matsala da ke ko? Kin san wani abu suke so su gaya mana wai a gidan nan, wai gidan nan kamar ma ba na Abbas ba ne?
Me?
Kwarai kuwa. Amma abin da nake so da ke, kin ga ke yar boko ce, kin iya makirci, kin san tuggu. Ya za a yi mu haɗa kai da ke mu san yadda za mu yi mu ƙwato haƙƙinmu?
To wataƙila.
Kin ga ko da ba kya so na, in dai za ki ƙuntata matar gidan nan, ni kuma zan cika miki burinki da kika fi so a duniya.
Da gaske kake?
Kin san duk abin da na gaya inna ta yarda da shi. Saboda haka ina mai tabbatar miki da cewa in har kika bi wannan hanyar da na roƙe ki ki, ni kuma ina mai tabbatar miki da cewa in Allah ya dawo da Abbas za ki mallake shi.
Ni kuma zan baka gudunmawa 100%.
Allah?
Da gaske.
Alhamdulillah.
Dama abin da suka dinga yi kenan. Ka gani sun taru suna ta wannan irin maganganu. Ƙarshen ta dama duk da haɗin bakinsu, duk wannan abu da ya faru da haɗin bakinsu a ciki. Ka gani? Suna so su ce wai wannan gida ba gidan Abbas ba ne. Suna so su ƙwace gida. Ni ban san abin da suke nufi ba. Duk bakinsu ɗaya, dama ba ƙaunar mu suke yi ba.
To, daman magana gida ni ma na ce dama yana da kyau a ɗan bincika sosai saboda don a tabbatar da hakan.
A'a.
Saboda shi wani lokaci akwai abin da za ki ga ana zaton wuta a makera sai ki ganta a masaka. To amma aka yi bincike sai ki ga hankali ya kwanta, Hajiya.
Awa, kai ma kana tantaman cewa eh ko nashi ne ko ba nashi ba? Kai ma kana da wannan tantaman kenan.
A matsayinka na amininsa.
Kin san Hajiya, Abbas ɗa ne mai biyayya ga iyayensa. Kuma kamar yadda kika faɗa, ba wani abu da ya taɓa ɓoye miki.
To dakata ka ji. Ɗana tun da nake da shi, tun da na haifi Abbas, bai taɓa ɓoye min magana ba. Duk abin da za a yi Abbas sai ya gaya min. Baya rufe min magana.
Haka ne, amma wala Hajiya, akan magana gidan nan ina jin to ko Abbas ya ɗan miki shiru ne dai kafin irin kada ko lokacin ranki zai ɓaci da yake so ya samu dama da ta dace. Amma a dai bincika magana gidan nan. Zai iya tabbatar da gaske.
To ina kyautata zaton kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda kuke so wannan gidan ya zama naka. Kila kuma ko kai sayarwa gidan.
A.
In kai ya sayarwa gidan sai ka nuna mana takardar yarjejeniya mana. Na ga ka zo kana haƙi don na ɗauka cewa kai ɗin ma abin nan ne, kila sun saye ka sun baka kuɗi. In kuma ba su baka kuɗi ba, kila kai ka sayi gidan, sai ka kawo mana takardar yarjejeniya in gani.
Wallahi Hajiya, akan Abbas dama an faɗa kamar yadda addinin mu ya nuna mana, ba ka gane masoyinka sai lokacin da ka mutu. So a daidai wannan lokacin ne dole iyayensa da 'ya'yansa da duk abin da ya bar baya, a lokacin ne za mu nuna cewa lalle lalle da gaske muke, mu masoyan nasa ne.
Kuma soyansa ne da gaske kuke nema a ƙwace gida a ce ba gidansa ba? Haka ake soyayya? Haka soyayya take dan ƙasa ta rufe masa ido?
Ya dai?
Mamaki kawai kike bani.
Mamaki akan me?
Ban san abin da ya baki sha'awa a cikin gidan nan har kika liƙe mai haka ba.
To me damuwanki?
Saboda na san za ki samu ƙalubale kala-kala, musamman idan burinki ya cika, wanda da wahalar cikar sama.
Ba fa da ke zan yi ba. Ballantana ki riƙa min mugun fata.
Wai ki har yanzu biki hango cewar da wahala burinki ya cika ba?
Ai ba wani abu ba ne mai wahala a wurin Allah.
Da tun farko abun Allah kika nema, shine ba zai zama miki mai wahala ba.
Me yasa ma na tsaya ina kula ki?
Na ga ya kamata ne da baki shawara, shi yasa.
Ba na buƙata.
Nan gaba za ki gane cewa kin zuba ƙarfinki a inda bai kamata ba, kuma kin yi shuka a inda babu ruwa yadda ba za ta taɓa fitowa ba.
Matar Abbas.
Yaro,
Jin da kai laushi haka ce wani aikin arziki kai.
A'a, ƙirga kuɗi ne. Baki san wani abu ma anti. Kin san mutanen nan yau a gidan nan wai zuwa suka wai za su kore mu wai mu fita.
To in ban da ma kaddara, in ban da ma kaddara, me zai sa mu haɗa iri da wa'annan mutanen? Ai mun fi ƙarfinsu ta ko'ina.
Wallahi anti, kin san mutanen nan fa sai a hankali fa, kwata-kwata in suna wani abun kamar ban san me suke yi ba.
Yanzu fa kaga Adam, yanzu fa na fahimci Hausawa da suke cewa idan za a yi aure, a yi kyakkyawan bincike a gane halin kowa. Ashe ba laifi ba ne.
Amma kin san wani abun anti, ina ganin kamar suna yi ne saboda kin ga ko ba komai rayuwarsu ta sha bamban da ta Salma.
Dubi yadda Salma ta shiga cikin gidan nan, amma yanzu duk sun bi sun firgita yarinyar nan. Gaba ɗaya sun ɗaga mata hankali.
Wallahi haka ne anti, ni abin da ma yake ban haushi da mutanen nan in suna yin abu kwata-kwata ba sa tunani a cikinsa, ba sa fahimtar komai in suna yi. Kawai abu suke da ka.
Ƙwarai kuwa, ai ka san kamar gabas ce da yamma, rayuwarsu da Salma.
Allah ya sa su gane anti.
Kaga Adam, ka bari zan ganar da su ta kowace hanya, ko in ce ta kowace fuska. Ai ni maganin kowa ce.
Kina ji na Badariya ko? Gaskiya ya kamata ki ɗan janye jikinki daga wajen Salma.
Lafiya?
To, Mudi mijinki da innarsa sun nuna ba sa buƙata, ba sa son haka.
Sun zo sun yi magana?
To, sun nuna dai ba sa ra'ayin mu'amalar kike da ita. Saboda haka ne ina ganin a yi haƙuri Ki yi haƙuri. Da Allah ki janye jikinki daga wajen Salma. Ki yi haƙuri, kin ji?
Amma kuma hakan ba daidai ba ne ko Hajiya?
A yi haƙuri. Hakan shine mafita kawai.
To.
Ki yi haƙuri.
Na gani Alhaji. Sabon direba za ka sauya ko mai gadi?
Wannan sun shi Arama Musa mutumin kirki ne. Mai magana ɗaya, ga tsoron Allah, ga sanin Kur'ani.
Allah sarki.
To shi zan baki.
Hmm?
Eh, shi zan aura miki shi. Dan na gaji da yawan fice-fice nan da kike yi.
Ga wayar Alhaji.
Tsakanina da matan nan ya isa tsakanina. Ta cuce ni, ta ƙware ni, ta sa ni a cikin musiba, ta sa ni cikin bula'i. Kai! Ya dai tsine mata albarka.
Magana kake yi.
Ihu nake, rediyo na sa ihu nake.
Allah ya baka haƙuri.
Amin. Wallahi in aka tashi aka ga gawan Mudi, wallahi matan nan ce. In dai aka tashi aka gawan Mudi.
Ba dai za ki daina zuwa gidan nan ba kenan ko?
Uncle, bawan Allah nan kuɗin wata 2 ya biya ni. Ko ba komai ya kamata a ce na ci halal.
Zan baki wata shawara.
Menene?
Ki daina shiga sabga gidan nan. Ki daina shiga rikicin gidan nan, ki koma gefe.
To in ban sa kaina a rikicin gidan nan ba, ta yaya zan samu kusanci da inna har burina ya cika?
To ai ba haka ba ne. Kina kuntata Salma ne. Kina sa mata bakin ciki.
Uncle?
Eh.
Ko kai ma ka koma tim ɗin Salma?
Baiwa Allah nan ne baka da wani abu da zaka ce na kushewa a wajenta. Cikin halayyarta, cikin zamantakewarta, ba wani abu da zaka iya tsananta da shi, babu.
Wallahi idan ba ku san wace ce Salma ba. Ni cikin gidan nake, na san irin ƙoƙarin da Salma take yi ta ga lallai ta karɓe wa Abbas gidansa.
Shi yasa dai nake sake gaya miki. Kada ki shiga rigimarsu. Kada ki shiga rigimarsu. A ƙarshe ke ce za ki ji kunya. Zainab, ki gane me nake gaya miki. Na san me nake gaya miki. Na hango abin da yaro ko dala da goron dutse ba zai hango abin da babba ya hango ba.
Ni saboda haka ma har na yanke hukuncin akwai wani aboki na lauya, zan faɗa masa kes ɗin nan ya taimaka wa Abbas.
Zai shiga me?
Kes.
Lauya! Billahi lazi da kin tabka babban kuskure. Zainab, me ya hau kanki ne? Ki san me yake nema ki kuwa? Gare da Allah ya sa ma kika gaya mu. To ke asuwa me aiki? Zainab. A wannan
Matar Abbas.
Yawwa Salma.
Na'am.
Wani wayata nake ta faman nema tun ɗazu. Ko kin ɗauka kin adana min ne?
To ai ni ma mami ban ga ta wayar ba.
Kamar yaya baki ga wayarki ba? To me yake faruwa ne? Tun ɗazu nake duba gashi Adamu ya taho ɗauka ta uban nan.
Bari dai in ƙara dubawa ciki.
Gaskiya ki je ki bincika cikin nan. Amma ai da akwai mamaki a ce an nemi waya kuma ke ma hada taki ma banda ta ma. To ni me ma za a yi da waya ta ne?
Ni dai wallahi tallahi duk wanda ya ɗauka mun wayata a cikin gidan nan Allah ya
Allah ya yi me? Me ya kai ki ki tsine wa ɗan adam akan waya?
To me amfanin ɓarawo? Ai bai da wani amfani.
Hajiya, da ɗan adam da ɗan da waya wanne ifi iye Salma? Ai ma addu'a Allah ya shirye shi.
A da ai ake ko da yaushe.
Ba shi da wani amfani.
Waye, bai kaki gani waye.
Badariya, duba mana ki ga waye ne yake buga.
Ai dole ne a yi magana.
Ai in mutum yana ɗan ɗauke-ɗauke addu'a ake ma Allah shirye shi.
Mutum da kayansa?
Ya fi waya. Ko?
Ai rashin kunya ma ta yi yawa.
Mai gadi ne kuma ya ce baƙi muka yi.
Su waye?
'Yan sanda.
'Yan sanda ne?
Shi kenan, alhamdulillah. Mun huta mu ɗau ƙafa mu maje. Allah ya kawo mana su har gida.
Cikin sauƙi.
Yawwa. Kamar ya sata fa kai a gidan.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya. Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas,